A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rabi'atu Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu karantarwa a wannan shafi na Auladun Salihun. ‘Yan uwa musulmai, musamman mabiya wannan shafi mai albarka, ina mai farin cikin sanar da ku cewa ɗaya daga cikin masu karantarwa a wannan shafi za ta amarci. Waccan nan ɗaliba dai sunanta Aisha Humaira Ibrahim. Zai iya kasancewa sabbin mabiya wannan shafi ba su santa ba saboda yanayin karatun da take kai. Amma idan ka duba bidiyoyinmu na farko a wannan shafi, za ka ga da ita aka fara. Hasali ma dai ita ta ƙaddamar da ni a wannan shafin. Insha Allahu a ƙarshen wannan bidiyon za mu yanko kaɗan daga cikin shirye-shiryenta don ku ga irin gudunmawar da ta bayar na nishaɗantarwa da ilmantarwa ga al'ummar musulmai. Za a ɗaura aurenta a ranar 25 ga watan Satumba ta shekara ta 2021, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Safar ta shekara ta 1443 a masallacin Alaramma da ke Karu, Abuja, da misalin ƙarfe 11 na safe. Idan ba ku manta ba, ita ma Malama Zainab a gurin aka ɗaura aurenta. Kenan kamar yadda muka ba da sanarwa a lokacin nata ɗaurin auren. Ita dai Aisha Humaira yarinya ce mai kunyan gaske, mai ganin girman na gaba da ita, kuma ba ta da abokin faɗa. Tana cikin ɗaliban da makarantarmu ke bayarwa a duk sanda muke da shiri a Manara TV. Abin da ya sa take da kima a idon malamanta shine, sau tari idan ta ga kuskure a tafiyarmu na Madarasatu Abi Huraira, wato makaranta masu ɗaukan nauyin wannan shafi, takan zo ta ankarar da malamanmu sannan kuma ta ba da shawara. Yau gashi za ta wuce gidan mijinta. Muna fata halin da muka san ki da shi na haƙuri da kunya da yi wa mutum gyara a cikin ladabi ya bi ki gidan mijinki. Muna fata ku masu kallonmu da sauraronmu za ku ci gaba da kallon bidiyon nan har ƙarshe don ku ƙara sanin wacece Aisha Humaira.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuke gani wannan group ɗin, wato Auladun Salihun, mun buɗe shi ne saboda amfanin
Muhimmancin neman ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta, ya halicci mutane daga gudan jini.
Rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Ibrahim Adamu. Jama'a, barkanmu da sallah. Duk da halin da muke ciki na lockdown, hakan ba zai hana mu gudanar da ƙwarya-ƙwaryar liyafa ga ƙannenmu na gida ba. An karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, yana cewa mutanen jahiliyya da suna yin wasa a duk shekara sau biyu. To shine da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo Madina, sai ya ce duk shekara akwai wasan da kuke yi a kwana biyu duk shekara, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sauya muku da wanda ya fi sa alkhairi, wato Idil Fitr da Idil Adha. Nisa'i ne ya ruwaito shi. To yanzu bari mu garzaya zuwa gidajen wasu ɗaliban domin mu ga yadda suka gudanar da nasu.
To gashi nan ma a hanyar mu na zuwa gidajen yara mun haɗu da su, ga ɗaya nan da kwanon abinci, ga dukkan alamu abincin sallah ne za a kai wa 'yan uwa da abokanan arziki.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yara yara. Me kuke so?
Naman sallah.
To shikenan. Ya kuke a sallah?
Lafiya kalau.
Me za ku iya ce ma yara na gida game da sallah? Ku musu barka da sallah. Me za ki fara?
Ina ma yara barka da sallah, Allah ya maimaita.
Yara barka da sallah, Allah ya maimaita muna.
Amin amin, Allah ya mai da mu makaranta lafiya, mun gode.